Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Nijar gabaki ɗayanmu, ina muku fatan alkhairi, ina muku ta'aziyya ga abubuwan da ya faru. Dan ni ma ɗan Nijar ne, mazamni ne Turai. Gaskiya abin da ya faru ban mu ji daɗin shi ba ko kaɗan, ban mu ji daɗin shi ba, kuma mun yi Allah wadai ga shugabannin Nijar wanda ba su da adalci. Saboda ta yaya za a yi a ce muna 'yan ƙasa da sunanmu 'yan ƙasa a zo a kashe mu har mutum uku, kuma tsaba ba mu da tunani, ba mu da shugabanni masu adalci, a ce kuma mutanen nan ba a hukunta su ba, wai an bar su, wai har wani wasa suka yi kuma aka kalle su, har ma wasu daga ciki sun ba su kuɗi. Saboda Allah da Annabi, wani irin abu ne? Nijar fa ƙasar musulunci ce, ƙasar musulmai ce, kuma ku da kanku kun ji yadda aka ce cikin Ƙur'ani ma an ce dukkan wanda ya kashe a kashe shi in dai ba da kuskure ba ne ya yi kisa. Innan nafsi bin nafsi wal aini bil aini. Saboda Allah, shugabanninmu, ku yi adalci, ku sani fa ko mun daren daɗewa wata rana ƙiyama za ku je, kuma Allah sai ya tambaye ku kan duk wanda kuka mulka. To, in dai har kun san hakan, bai kamaci ba a ce wani dan wani matsayin shi ko kuma wani duniya ta san shi ya ɗaukaka ga duniya, a ce ya zo ya aikata ba daidai ba kuma ba ɗan ƙasar ba ne, a ce ba za a hukunta shi ba. Ko mu da muke 'yan ƙasa in muka yi wannan laifin dole ne sai an hukunta mu. Balantana na ji wani mara gurbin musulmi, mara gurbin ɗan Nijar, wai yana cewa wai ai Nijar tana karrama baƙi. To ai ba wai baƙi ba, ko ɗan cikin ƙasan ne ya yi abu, ya yi laifi na a hukunta shi, za a hukunta shi, saboda Nijar ƙasa ce ta musulunci kuma muna aiki da gaskiya ne. To, kenan ya kamaci a ce su ma a hukunta su kawai yadda suka yi, kawai abin da suka yi, in ma da son ransu, in ma ba son ransu. A bincika a gano abin da ya faru, a yi adalci. Matar da aka kashe da 'ya'yanta, a ma 'yan uwanta adalci mana.